Wasu miyagun 'yan bindiga sun nuna rashin imani inda suka yi wa wani basaraken yankan rago a Najeriya. Wasu 'yan bindiga sun kai hari a ƙauyen Tungan Rafi a ƙaramar hukumar Ago na jihar Kebbi, inda jaridar The Guardian ta fitar a wani rahoto a makon nan. A sanadiyyar wannan harin da aka kai, an halakar da mutane aƙalla huɗu a Tungan Rafi. Bayan ga haka, 'yan bindigar sun bar bayin Allah da dama a rauni. Wani mazaunin ƙauyen ya shaida wa manema labarai adadin 'yan bindiga da suka auko Tungan Rafi a daren ranar Alhamis sun haura 70. Mai garin ƙauyen, wanda aka ba da sunansa a matsayin Abubakar Magaji, yana cikin waɗanda aka kashe, yadda jaridar Aminiya ta bayyana cewa 'yan bindigar ne suka yanka shi. Bayan yi wa basaraken yankan rago, wani ɗan banga da ya magana da manema labarai a ɓoye ya ce 'yan bindigar sun yi awon gaba da mai ɗakin Sabon Rafi. A jihar Zamfara an kashe 'yan bindiga da dama. Rahoto ya zo cewa wani ɗan ƙato da gora da yake riƙe da bindiga a lokacin da aka kawo hari a kasuwar Zamfara ya yi kukan kura ya kashe wasu miyagun 'yan bindiga. Amma da yake sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi, 'yan bindiga sun fatattaki mutane daga kasuwar Gidan Goje a jihar Zamfara suka ci karensu ba babbaka. Ana sa ran ƙungiyar malaman jami'a ta ƙasa, wato ASUU, za ta kira taron gaggawa na majalisar ƙoli a game da batun albashin 'ya'yanta. Jaridar Punch ta rahoto cewa a ranar Juma'a 4 ga watan Nuwamba na shekarar 2022, wanda ya nuna cewa akwai yiwuwar ASUU ta yi zama da NEC ba da daɗewa ba. Sai dai zuwa yanzu ba a sa rana ba, amma alamu na nuna cewa malaman jami'a za su yi taro na gaggawa kan batun rabin albashin Oktoba da gwamnatin tarayya ta biya. Shugaban ƙungiyar ASUU ta ƙasa, Farfesa Emmanuel Osodeke, ya shaida wa jaridar cewa ba a biya su cikakken albashin duk da sun koma bakin aiki. Emmanuel Osodeke ya nuna cewa shugabannin ƙungiyoyin malaman jami'a za su yi zaman gaggawa. Ministan Ilimin Najeriya ya gamsu bai taɓuka abin kirki duk da tsawon damar da ya samu. Malam Adamu Adamu shi ne wanda ya fi kowa daɗewa a tarihi yana riƙe da ma'aikatar ilimi. Da aka je taron NEC a Abuja, Adamu ya gabatar da jawabi yana mai cewa ya gaza a matsayin minista. Da haka muka kawo ƙarshen labaran, kar ku manta ku danna subscribe da alamar ƙararrawa don samun sababbin labarai da suka shafi matsalolin Najeriya da ma duniya baki ɗaya.